Kayansu daga gaban Allah Subhanahu wata'ala sun kai shi gaban ma a hashi zai biya musu buƙata. Don haka ba su san daraja addini ba, ba su san kima addini ba, ballantana su roƙi Allah cewa Allah kai wa Kano kaza, Allah kai wa Kano kaza. Banda sharri a siyasa ba abin da yake cikin zuciyar 'yan Kwankwasiya. Don haka Kashim ya kawo ziyara ta gaisuwa, sannan kuma ya je wajen mai martaba Sarkin Bichi, Alhaji Nasiru Adamu. To don haka ya zo mun tare shi, mutanen Kano sun murna da zuwansu, kuma 'yan jama'iyyar APC sun nuna halacci, domin kaga Deputy Vice President Kashim Shettima mutumin kirki ne, ya san darajar kowa. Kai, ba a taɓa vice president, su malamai suke faɗi, da sallan nan an raba raguna sama da 2,000 a masallatai daban-daban saboda sanin darajar addini.
Suwa aka raba?
Malamai.
Yan dai gaban goshi ko?
Babu wani magana yan gaban goshi.
Ai ba a ji wani malami ya ce gashi ya yi habzi da wani rago a wannan.
Ai masallatai masallatai aka ba, ba malamai ba. Masallatai masallatai aka ba, aka yanka aka raba mutane. Saboda mu abinmu da muke dan Allah, ba ma yi dan riya. Ka fahimta? Amma Kwankwasiya, ka taɓa ganin wanda ta ba rago? Har malaman nasu da ba sa son gaskiya, wallahi ni ban taɓa ganin malamai marasa kunya a siyasa ba irin malaman Kwankwasiya. Ba sa tsoron Allah, uwa inda ƴan Kwankwasiya ba sa jin tsoron Allah, sai dai jin tsoron wani mutum. To don haka Kashim Shettima ya yi komai. Sannan suka zo da Deputy Senate President, mai girma Sanata Barau Jibrin. In ka ga airport ɗin nan yadda ta cika, za ka yi mamaki. Muka je muka taro su, muka je gidan sarki.
Wai ka je ne?
Wane ne? Ba inda ba a je da ni ba. Hatta Abba ma mun gaisa da shi.
Ka gaisa da Abba?
A to, ba za mu gaisa shi ba? Ai siyasa ba hauka ba ce. Su suka ɗauke ta saboda sun iya ba magujiyar siyasa, suka ɗauke ta kamar wani kayan gabas.
Wai kana nufin taron ka shiga ko kuma dai?
Billahi lazi, duk inda suka shiga da ni aka shiga. To me zan ji tsoro? Komanda fa aka ce.
Zuwa kai Ka shiga bayan mataimakin shugaban ƙasar ko?
Komanda fa aka ce. Babu wani magana wo. Ka sani ni ma a duniyar Kano mutanen da suke ƙaunar kwamanda dan Allah suna da yawan gaske. Ai babu wannan ya cinye a iya ɗin in ba kwamanda ba. Tambayi yan Kwankwasiya.
Ya cinye?
Wallahi na cinye taro.
Ya aka kenan?
Sai kwamanda, sai kwamanda, sai kwamanda, sai kwamanda.
Haka suke ce?
Wallahi abin da suke ce, shi kansa Kashin ya yi mamaki. Sannan Barau Jibrin dama bai yi mamaki ba, ya san waye kwamanda. Ba inda ba a shiga da ni ba, to tsoron me zan ji? Kai ka san cewa in ka ga idan kwamanda, ka san cewa an haifi kwamanda lokacin da tsoro ya tashi ido biyu. Babu, ba shi da idanu a lokacin da aka haifi kwamanda tsoro. Don haka ba a kwamanda ko na menene, ko kwamandan mutanen banza ba a yi ba jarumi ba, ballantana kwamandan mutanen.
To wai kenan wanka aka yi maka ka koma ɓangaren Kwankwasiyar ne da ka je wajen taron, ko kuma dai gayyar soɗe ce ta kai ka ko yaya?
Wallahi sai wallahi Idan kai ƙoƙari sai maka Allah ya isa a siyasa. Wallahi idan ka ƙara ce mun wannan magana, sai ma Allah ya isa a siyasa.
To ai cewa kai da kai aka yi komai. Kuma in ba ka cikin tafiya, ya za a yi ka je?
Wallahi da ni aka yi komai. Ai na je na je taron mataimakin shugaban ƙasa na je mataimakin sanar president Barau Jibrin. Duk mutane na ne, kowa ya san mutanen kwamanda ne.
To ai kana zuwa ka same su a Abuja.
Kashin Shatima da Barau Jibrin.
Me yasa zaka zo sun zo ga waɗanda za su tarbe su kuma ka je?
Ko ina zuwa ai nan taro ne. To ai Jaha ta ce, kuma babu wannan ya isa ice kan da je na taro su. Duk Kwankwasiya babu wannan ya isa, tun daga shugabansu na jar hula zuwa kowa, ba wannan isa ce kan da je na tari Kashin.
Wai aka ce turbar fa lafiya.
A to, turban lafiya tuni Allah ya tsara kwamanda. Ni da na yarda da Allah, su da basu yarda da Allah ba, amma sun yarda da ma'aha, su ma sun je, ballanta na kwamanda.
To bayan ka je an taro shi a airport, ina da ina kenan ya je bayan kun fito daga airport ɗin?
Na farko dai mun zo gidan mai martaba Aminu Ado, Sarkin Bichi. Sannan muka je A'a, Sarkin Bichi, Sarkin Bichi da Nasiru Ado, gidansa muka je.
Sarkin Kano duka? Can Bichi?
Nan abin nan.
Sabuwar ƙofa?
Yauwa, har shi mataimakin shugaban ƙasa ya ce ya san sarki ba shi da aboki, amma yanzu shi abokin sarki ne. Muka fashe da dariya da sauransu a cikin suturin ɗin sarki. Ka fahimta? Daga nan aka je gidan wannan profesa da Allah yi wa rasuwa. Bayan an je nan, to kuma sai i zama na san ina da program, amma.
Sai na hana idanuna, na tsaya ne sallah la'asar da sauransu. To lokacin kuma ka san akwai al'amari na al'umma. Nan kuma na yi wasu baƙi daga ƙauye, an ce suna jira na, sai da yanzu na sallami baƙin tukunna. Don haka in ma ya je gidan gwamnati, to ba a je da ni ba, domin ba wannan ike da kima da mutunci a gidan gwamnatin Kano da zan shiga in je in gan shi, babu shi.
A idanka?
Wallahi babu shi.
Ya waya idanka ko?
A idona babu shi.
To.
Shine ina zuwa kuma bayan na zo na sallami baki, sai aka ce min to ga sunan za su zo airport. Na zo airport, muka yi hannu da su, suka koma suka hau jirgi.
A wai har ya koma?
Alhamdulillah, sun koma. Sai ma da wannan maganar da nake da kai, sai da bayan mun gama da shi sannan na taho. Don haka alhamdulillah, Kano yau ta yi baki masu albarka, masu mutunci, masu kima, ba ɗan yagari ga irin 'yan Kwankwasiyya.
To amma ya aka ba a je gidansa?